أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan shine darasi na 15 a wannan jiko na sake jaddada tafsirin Ƙur'ani mai girma. Muna cikin sura ta shida, Al'an'am, kuma za mu tashi aya ta 91. 17 ne yau ga watan 5, 1445. Ramadan gashi nan yana ƙara karatowa. Allahumma ballighna Ramadan. Sannan kuma 1 ne yau ga watan Disamba 2023. A kalandar lissafin Gregory da na sha faɗa ta zama alaƙaƙai, wadda akwai shakkar ta inganta ko bata inganta ba. Khalli, amma dai a kalandar musulunci kun ji kwanan wata ɗin. To, mai jan bakin da aka saba, Muhammadu Thani, sun tafi ta'aziyar rasuwan mahaifin ɗaya daga cikin ɗalibanmu a nan, Miftahu, wanda suke tsara mana, riƙe kenan, wanda suke tsara mana wato daura da mukan yi na dare. To mahaifinsa a Zariya yake, to ya rasu, don haka sai suka tafi da shi da su Muhammad Al'awwal suka je ta'aziyya. Don haka Allah ya ji kanshi, su kuma Allah ya dawo da su lafiya, ya ba mu haƙurin rashi da aka yi. Hanya kenan, kullu nafsin dha'iqatul maut. To, karanta kamar yadda ka ji a rama aya ta 91.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم. قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
Aya ta 91 kenan a cikin wannan sura ta shida, Al'an'am. Allah ya ce wa ma qadarullah haqqa qadrihi, wa ma qadarullah haqqa qadrihi. Yo ai ba su kimanta Allah ba kimantawa da ta cancance shi. Allah ta'ala dole ka kimanta shi, ka darajanta shi, shi ya yi ka, ya samar da kai, ya baka hankali. Duk abin da ya baku, numfashi, farcen sosawa, barci, ci, haɗiya, ɗanɗano. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. A taƙaice kenan. To amma sai suka yi bakin kaza cika goge. Yahudu da kafirai da sauran mushrikai ba su kimanta Allah ba haƙƙa qadrihi, haƙiƙanin cancantar girma shi da ya kamata a yi. Saboda mai iz tun da ƙalo har sun ce Allah bai saukar ma wani mutum komai ba, wato suna kore Allah ya saukar da littafi. Wannan kuma suna inkari ne, musamman kafirai Yahudawa sun yi wannan. To menene Allah ya saukar da zaka ci Qur'ani? Waye ce Allah ya saukar? Allah ya ce masu wannan magana ba su san Allah ba. Allah zai halicci duniya da rikita-rikitanta da halittunta, mutum da aljan, sannan kuma a ce wato Babu littafin da ke mutane saiti? Ai ba zai yi ba. Yanzu ko mota aka kera tana da manual. Yi kaza, kar kai kaza. Gida in ka gina san ce to ga da ake kunna kaza da kaza. Manual. To dan adam ke da hikima da basira tsara makan shi, Allah bai tsari ba kenan. Wannan tunanin wa ma qadarullah. Kun gane saƙon ayar ko? Iz tunda qalu suka ce Allah bai saukar ba ala basharin min shay'in. Ba wani mutum da Allah ya bashi komai. Qul, gaya musu to ya Rasulullah, man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa nuran wa huda. Ah, to wane ne ya zo da littafin da Annabi Musa ya kawo? Tunda a dalilin ƙaryata Ƙur'ani ne, a dalilin Ƙur'ani ko ƙaryata shi kuke cewa ai babu wani, to tsaya. Ai Annabi Musa ya zo da littafi a Taura, akwai shiriya, akwai haske, akwai wa ya saukar da shi. To kaga ya halatta ka kafa hujja da wani abu don tabbatar da wani abu. Ai bai taɓa ba ɗan shi kuɗin makaranta ba. To waye biya kuɗin makaranta tun karachi, tun nursery har jami'a? Misali fa nake ba ku. Wane ne ya zo da littafin, wa ya saukar da littafin da Annabi Musa ja'a ya zo bihi da shi? Wani littafi ne? Wani littafi aka ba Annabi Musa? At-Taurat. Nuran a matsayin haske ne a Taura. An gane ko? Wa hudan kuma shiriya linnasi ga mutane a wannan lokacin. Amma taj'alunahu qaratis, kuma da littafin da aka ba Annabi Musa qaratis, qirtas. Qaratis jam'in qirtas. Menene qirtas? Paper, takarda, exercise book. Haka kuka mai da littafin Allah abin kasawa a fefe. Haka Yahudawa suka yi. To kaga nan ana gaya wa, ana ƙwanƙwasar kan Yahudawan Madina ne. To amma suna nan ne lokacin da aka ba Annabi Musa littafin, ba su a lokacin. To ya ake addressing ɗinsu? Alaƙarsu da kakanninsu ɗaya ne. Saboda haka idan kakanninka suna kan wata hanya mai kyau ka riƙe tsakaninku shekara 1000, to ka zama ɓangarensu. Idan suna kan mugun abu ka bi su, sa tashe ku layi ɗaya. Shi yasa ita gaskiya in ta zo, duk alaƙanka da wanda ya wuce in ba a kanta yake ba sai ka bar shi. In ya haife ka to bai halicce ka ba. A san da wannan. Shi yasa kuskure ne ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba bawa. Ibn al-Qayyim yana cewa lillahi haqqun la yakunu li ghairihi wa li abdihi haqqun huma haqqani la taj'al al-haqqayn haqqan wahida min ghairi tamyiz wala furqan. Cikin nuniya. Allah yana da haƙƙi, bawa na da haƙƙi. Nan yana nufin manzon Allah na shine bawa na sallallahu alaihi wasallam. Ka sani haƙƙi biyu ne. Misali bauta, wannan haƙƙin Allah ne. Ba za ka ce kana bauta manzon Allah ba. Shi ma bai ce ba zai yaƙe ka in kai haka alaihi salatu, bai ce ba. Shi yasa ba za ka rantse da ka ce na rantse da manzon Allah ba, jahilci ne, shirka kai. Me wannan jahili ne ce na rantse da manzon Allah? La. Ya ce wanda zai rantsuwa ya rantse da Allah ko ya shiru. Ka ɗauka so kake kuma ka faɗa cikin ƙiyayya ma. Shirkar mutaba'a, akwai shirkar ibada, akwai shirkar ɗa'a. Masu shigowa ta bayan fage a ɗaga wani waliyi ne a bashi matsayin annabi, duk wannan sun sauka daga hanya. A kul Ahlus sunna aka ruɗe ka. Duk aiki in ba tambarin manzon Allah aka yi watsi da shi. Da'u kulla qawlin inda qawli Muhammadin fama aminun fi dinihi kal mukhatiri. Wanda ke da dahir ɗaya yake da mai kame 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 can, shi wannan wahayi ke zuwa mai. Kai wahayi aka yi maka? A ai na gani a mafarki. Ab, mafarki ka ce? Ai na gani a bacci. Kai ma bacci ka ce ai. Shi ko nashi ba bacci ba ne. In huwa illa wahyun yuha allamahu khalas. Dan haka kenan da'u kulla qawlin inda qawli Muhammadin Fama aminun fi dinihi kal mukhatir. Araftum? Saboda haka yani Allah ta'ala ke cewa, na'am, taj'alunahu qaratis, kuna mai da littattafan da aka baku kawai a cikin takaddu, tubdunaha, bayyana abin da kuke so, wa tukhfuna kathiran, kuna ɓoye da yawa daga cikin ku, daga cikin abin da nake cewa da ku. Ai ana ma Yahuda Madina magana ne, ai saboda suna tare da kakanninsu ne, shine hikimar shigo da wancan magana. Araftum? Wa ullimtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum. Ullimtum, ɗaliban Arabiya suna kiransa mai lil bina'i bil maf'ul, saboda in ka ce ullima, ullimtu, ullimtum, ullimti, ullimtuma, ullimtunna, wannan ana kiransa al-mabni lil maf'ul. Bai ce allamta, allamtum bala. Idan ka ce ullima, sai ka ce an sanar da shi, amma allama ya sanar kenan, an san mai aikin. To ku an sanar da ku malam ta'lamu, abin da ba ku sani ba, antum ku ɗin nan, wala aba'ukum, da ɗauko iyayenku, ilimi ya zo muku. To tunda kun ji wannan, kai manzo sallallahu alaihi wasallam, na'am, Allah ce qulillah, ce musu Allah kawai, ƙyale su. Na sha tambaya, ban sani ba a musulmiya cewa ƙul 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 a ƙur'ani guda nawa ce? Inda zan ba ku assignment, Allah ce ƙul ƙul sun kai so nawa? Akwai wanda zai iya samuwa? Bare bari sun bani mamaki last week a Maiduguri ne wannan tambaya, majalisi da ya tashi sai da wani ya kawo kuwa. Wasu har masauki suka bi suka, malam, ai na samu ansa. Na ce kawo. Ɗaya ce guda ya ce 35. Na ce kai, haba haba haba, 35 kulakulai kuwa ina. Ɗaya professor ne na medicine a teaching hospital a Maiduguri, ɗalibi ne, sai ce malam na samu 332. Na ba ku amsa, ba suna tambaye ku ba. Kuma tun daga 332 na Allah ce ƙul ƙul, ce ne ce ne. Kuma wannan shi ya fi kama da daidai ai. Shi kan shi mai 35 ce kai malam na yi kuskure, ce ya kaji irin ta. Ka gane ko? Ƙul, gaya musu Allah, Allah ne. Thumma zarhum, ƙyale su, fi khawdihim, cikin kwazara kwazara ɗinsu da kwamacala. Domin idan ka ce khawd, an yi karatu da ha mai ɗigo, ha mai ɗigo, ba haƙe ƙasashiya ko hagon ruwa ba, la, ha mai ɗigo shi ne suke kira bilha'il mu'jama, wanda ke da ɗigo. Asalin khawd kutsawa. Ai kun ga in kuka ɗauki tun daga aya ta 39 zuwa 47 a sura ta 74, suratul Muddathir, ai kaga 'yan wuta, Allah ka tsare mu, za a tambaye su qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin. Haka ne? Sai me? Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukadhibu bi yawmiddin hatta atana kaga mahallin shahid, wa kunna nakhudu, to shine khawd kenan. Nakhudu, mun kasance muna kutsawa cikin banna. Kutsawa cikin banna shine khawd. Idan ka sa haƙe ƙasar shi ya zama tafki. Shi yasa ke cewa haulun haudun nabi, haud na annabi, alkauthar. Za ka yi karatu da ha ƙarami ne, kun gane ko? Ba ha mai ruwa ba. In ka sa mai ruwa khawd, to ya zama kutsawa, mutum ya ga ɓanna duk inda take bita. To shine Allah ce ƙyale su fi khawdihin, cikin kutsawar ɓarnar da suke, yal abun sai ta wasa su yi ta yi, lokaci na zuwa.
To ai ko mutum ne da ya fi ka ƙarfi ta kowace hanya, ka takale shi, aka ce kai ka bari, ya ce a ku ƙyale shi. A to kai ka san da magana ai. Kai ka san ta kowace fuska ya fi ka. Ka takale shi, kai ka ce kai ka bari, ya ce ku ƙyale shi. To kaga gaman babu daɗi. Ko mu gane ba ne? To Allah ya ce ku ƙyale su. La ilaha illallah. Araftum? Cikin wato hayaniya yal'abuna, suna wasa. Ci gaba.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون.
Wa hadha kitabun anzalna. Allah ya ce wa hadha, shi fa wannan, wannan ana kiran shi me? Ismul ishara, the pointer. Wannan littafin da ke hannunka ya Rasulullah, kitabun, littafi ne. Asalin kitabu an ɗauko daga katbu, shi yasa ake cewa katiba. Alkatbu ash-shay'ul mutajammi' لأن الكتاب جمع أنواعا من العلوم مكتوبة في مكان واحد. عرفتم؟ Allah ya ce wannan littafi, shin wani littafi ake nufi ne? Ya ce alif lam mim zalikal kitabun. Kitabun anzalnahu mubarakun liyadabbaru ayati wa liyatadhakkara ulul albab. Allah ce wannan littafi ne da muka saukar maka ya Rasulullah. Mubarakun, littafi mai albarka, wanda ke da haƙoƙi da yawa. Haƙƙin Ƙur'ani na farko, imani da shi. Haƙƙi na biyu, karanta shi. Haƙƙi na uku, karanta shi da tajwidi. Haƙƙi na uku, ka yi shirin ana karatun shi. Haƙƙi na shida kenan, ka zamanto kana tadabburin ana karanta shi. Haƙoƙi guda 16 misali na Ƙur'ani. Littafi ne da aljannu ma da suka ji ana karantawa suna zuwa suka ce ansitu. Wato ka ringa la'akari da darussan da ke ciki. Misali, afala yanzuruna ila libili kaifa khuliqat. Mutane su kalli ya Allah ya raƙumi. Kaga wato darasi ne, ka kalli tozon. Wa fil ardi ayatun lil muqin wa fi anfusikum afala tubsirun. To shine littafi mai albarka. In ka karanta shi wayonka zai ƙaru, ba wayon sharri ba. Ƙur'ani kenan. Ka karanta shi za ka ƙara samun natsuwa, kuma hankalinka zai yi Allah, Ƙur'ani. Kana cikin damuwa, mun ce da duk duniya, kuma ka ɗauki Ƙur'ani kai ta karantawa. Allah, dole damuwa ta tafi kawai. Shi yasa rashin iya Ƙur'ani haɗari ne ga mumini. Allah kuwa. A ce baka san tajwidin karanta shi, daga cikin haƙoƙin Ƙur'ani fa, sai ka san ƙa'idar furta kowane baƙi. Ha, ha, kha, kha, gha, gha, wa hakaza. In ba ka ba sai ka yi ɓarna. An gane ko? Wato tajwidi, ka san al-makharij da huququl huruf. Ka ba Ƙur'ani haƙƙin shi. Yace, wal akhdhu bit tajwidi hatmun lazimu, man lam yujawwid al qur'ana athimu, li'annahu bihil ilahu anzala wa hakadha min. Tajwidi dole ne a yi riko da shi. Saboda ko ka karanta babu ƙa'ida ba zai yi ba. Alhamdulillah, la, ba zai yi ba. Rabbil alamina, ba zai yi ba. Arrahmani, arrahimi, maliki yawmiddini, wannan ba Qur'ani ba ne. Wani abu kake karantawa daban. Tunda Allah ce mubarakun, the blessed book. To ashe dole ne ka koyi karanta shi kawai. Daga cikin haƙƙin Qur'ani, fannonin ilimi wajen guda 15 malamai suka ce kafin ka fara tafsiri. Saboda fage ne mai wahala.
In ba na sha ba ku misalin wani mutum a nan ƙofan ofis ɗina, zai kai shekara 8 ko 10 yau. Sai na ji yana karatun, ni ina ciki, sai na ji yana cewa thumma la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Ce la tus'alunna? Malam, sai na fito na ce, malam, ya haka? Sai na ga ƙur'anin da ke hannun shi rubutun boko ne, ba Arabiya ba ne. To kaga yana karatu da bakin boko, transliteration. Kuma wajen la, ai tun da boko ne, LA LA ne. Shi me zai ce? Zai iya ce la, zai iya ce la. Allah cewa la tus'alunna, wallahi za a tambaye shi, ya ce ba za a tambaye ku ba. La, Allah na tabbatarwa yana korewa. Na ce la ilaha illallah. Ai malam, sai na fito. Kun san me ya ce da ni? Ya ce wallahi malam, ni babarbare ne, tashin Lagos, na girma a can. Ban samu na karanta Ƙur'ani. Allah sai ban tausayi. Na tausaya ma kaina, na kuma tausaya mishi. Shi yasa na dawo arewa. Na ce to ai Allah yana rantsuwa, wallahi la tus'aluna, sai an tambaye ku. Kai kuma kana la tus'aluna, ba za a tambaye ku ba. Sai na ga ya ɗan girgiza haka, na ce ai abin da ka faɗa kenan. Ko da kai ba manufarka ba ne. Allahu akbar. Na kuma ce to ai in dai har kana son Ƙur'anin, to ai kar ka zama self-taught, ka koya ma kanka da kanka. Ka nemi malami mana. Ai shi ya fi. To kafin ya zama Ƙur'ani ya mishi albarka fa, sai ya ba shi haƙƙin shi. Yana daga cikin haƙƙin Ƙur'ani kuma wato ka girmama shi, mubarak. Na sha ko da takarda ta yi santsi, ka san da za ka yi, kar ka sa yawo ga takarda. Yawo ban ce da ko najasa ba ne, amma rashin ladabi ne ka lakuta ka takardar Ƙur'ani. Inda takardar kuɗi ba a sa yawo, ruwa ake sa a cikin roba saboda tsarkin kuɗin ko? Kuɗin kuna da tsarki, Ƙur'ani ba da tsarki ko? Daga cikin haƙƙin Ƙur'ani, kar ka kwanta ƙafanka na kallon shi. La. Daga cikin haƙƙin Ƙur'ani, kar ka sa karatun Ƙur'ani shine ringtone ɗinka. La. Wannan shi ma mun sha faɗa, mun ce haramun ne saboda dalilai guda biyar. Daga cikin haƙƙin Ƙur'ani, ka mai da shi shine tsarin mulkinka, shine road map ɗinka a rayuwa. A yana haƙoƙin nan da yawa. Daga ciki ka koyo shi kuma ka koyar da shi. Saboda Al-Qur'ana wa allam, cikin Bukhari da Muslim. Tayyib. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun. Wannan littafi ne mai yawan albarka da muka saukar da shi. Musaddiqul ladhi bayna yadayhi. Kaji sifa Qur'ani na gaba. Bayan Allah ce da shi mubarakun, kuma sai ce musaddiqul ladhi bayna, yana gaskata. Shi yasa a cikin Qur'ani an ambaci Linjila. Da Linjila da Qur'ani wanne ya riga zuwa? To amma mu an umarce mu yi imani da Linjila, mun yi imani da Linjila a yadda take. Ba Bible na yau ba, wannan ba Linjila ba ce. Dan an canza, an jirkita, an harrafa, an yi ƙarairayi. Mun yi imani da Attaura wadda ta zo kafin Qur'ani, ita ma an canza. Shi yasa Allah ce, "Qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum," ku zo da Attaura mana, ku karanta mana in kuna da gaskiya. An canja su. Amma shi wannan littafi ya fi ƙarfin a canza shi. Ƙasashe sun yi ƙoƙarin rubuta Ƙur'ani nasu, a aikin banza suka yi. Bai yiwu ba. Ɗaya daga cikin malamai ke ba da labari. Ya ce ya kira wani Bayahude ko wani mutum ya musulunta. Ya ce zuwa ne na ɗauko kofi na Linjila, na cancanza, na ƙara, na rage, na yi binding, na je kasuwa. Na ce, "Hadha huwal Injil." Kirista na gani suka ɗauka, aka fara kissing ɗin shi, masha Allah, holy book. Bayan kuma na canza, amma sun kasa ganewa.
Ya ce ya sake ɗaukan Attaura ya mata haka. Ya kuma je aka gamsu cewa Attaura ce. Ya ce amma na ɗauki Ƙur'ani ne haka, ina zuwa da shi, yaro matashi ya kalla ya ce ƙarya ne, yadda ke fuskata da shi. Ya ce ka ƙara ka canza. Ya ce daga nan na san hadhal kitabu mahfuzun inda rabbihi. Wannan littafin is protected. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ce mu muka saukar da Qur'ani kuma za mu tsare shi. Mubarakun kenan. Yana daga cikin tsare shi kaga yaro dan shekara 10 yana maka ruwan Qur'ani kuma bai duba ba. Ba littafin da ke da wannan gata, babu shi, babu ne kawai min hifzillah. Shi yasa ita kanta sunnar Annabi Allah ya kare ta. Wani dan bid'a zamanin Harun Rashid ya ce ya kai khalifa, ko da ka ce a kashe ni taka, amma kai sai an kashe ka dan kai ma Annabi ƙarya. To suka ce kare sunna ma ɓangaren kare Qur'ani ne, saboda sunna ita ke litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Suratul Nahl aya 44. Annabi shi ke bayani kenan, ashe kare sunna ɓangaren kare Qur'ani ne, kuma by extension Qur'ani mubarakun ne, mai cike da albarka ne. Ku koya ma 'ya'yanku Qur'ani. Duk gida a samu wannan tsari. Duk gida mata aure ta samu whiteboard tana ƙara ma 'ya'yanta Qur'ani izu biyu, abin nan afwan, aya biyu. Allah ba zai gagara. Kenan shine mushkila. In ban iya ba to ga makarantu birji ko ina, kai su mana. Haƙƙin yaro ne yana bin bashi. Shi yasa kullum nake ta magana irin waɗannan ba a bashi muhimmanci, ba su ne ilimin ba a gun 'yan duniya. Ilimi shine turanci, ka samu ƙatoton ofis, a samu kuɗi, a yi ta sata, shine ilimin kenan. Yau sata mana to. A gani ba magana abin nan ba ne. Saboda Ƙur'ani a tsare shi. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Mun kai ƙarshen ayar? Kuma walitunzira ummal qura, wannan littafi wanda ke gaskata waɗanda suka zo gabanin shi na biyu, kuma dan ka gargaɗi uwar alƙaryu. Wacce ce? Makka. Makka ita ke da wannan suna Ummul Qura, the mother of cities. Ita ce Ummul Qura. An gane ko? Kuma suna cewa a binciken da suka yi, Makka ce tsakiyar duniya, kuma ita kaɗai ce ke da gida mai ban mamaki. Yanzu ba mai sallama. Na'am, gabas muke nufi ko Ka'aba muke nufi? To me yasa kuka ce gabas? Me yasa kuka ce gabas? Yawa, saboda geography. Ma'ana dan Ka'aba tana gabas da mu. In ba haka ba, waɗanda suke gabas da Maka yamma suke kallo. Da muka je Ta'if hajji nan da ya wuce, sallah da muka yi yamma muka kalla. Ta'if tana gabas da Makka. Kenan ashe alwadu'ul geography shi ya haifar da haka. Mutanen Madina na suke kallo? Arewa, don suna kudu. Ya salam. Saboda haka mu muna kallon gabas saboda Ka'abar mu tana gabas da mu. Haka ne? Yawwa. To saboda haka ya jama'a, dan ka gargaɗi mutanen da ke uwar alƙaryu gaba ɗaya, Makka kenan. Makka in ka kalli alfarmarta da kamalarta da cikanta da batsewarta da kwarjininta da prestige nata, sai ka ga duk wahalar da ka sha a turmutsutsin ɗawafi, ka ce ka ina gaji, kana dawowa gida sai ka je inda za ce a koma, sai ka ji kana sha'awar komawa. Wannan sirri daga ina haka yake? Daga Allah, masha Allah. Haka Allah ke sha'aninsa. Shi yasa Allah ta'ala ce me? Wato wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru ma kana lahumul khiyara. Allah shi ke halitta kuma yake zaɓen abin da yake so.
Ya zaɓi Makka ta zama uwar birane, ya zaɓi Ƙur'ani sama, ya zaɓi ruwan Zamzam. Kalli ɗanɗanon Zamzam ne, akwai daɗi a baka in ka kamanta da abin nan, to amma shi ne mafi alkhairin kuma ruwa kuma gaba ɗaya. To Allah ka zaɓe mu wajen aikin kirki ya mutanen Makka wa man haulaha. Dan kar ka ce abto ashe saƙon na 'yan Makka ne, sai Allah ya ce wa man haulaha, da waɗanda ke kewaye. Karka ce kewaye ana nufin Jidda ne kawai da Dammam da Saudi. La la la, haulaha duk duniya gaba ɗaya ke haulaha ke, ko bu gane ba ne? Wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim, ba sa gani mun ba su wato Ka'aba mai cike da amana. Mutane a sauran sassanin duniya suna gama da insecurity, makana da ainihin tsaro, ba sa gani haka ne? Amma ga Allah ce min hawlihim ai. Araftum? Saboda haka ka gargaɗi ainihin Makka da wanda ke kewaye. Walladhina yu'minuna bil akhirati yu'minuna bihi, waɗanda suke imani da ranar lahira. Allah ka riƙe mana imanin mu kan haka. Lahira 'yan uwa ana nufin abu na ƙarshe. Ita kuma duniya ana kiranta duniya wai saboda dunuha, saboda saurin ƙarewarta, shi sake ce duniya. Daga daniya wadda take ta ƙasa mai saurin wucewa. Ita kuma lahira ma'ana ta ƙarshe da ba ta da ƙarewa. In alkhairin ne shi kenan ba ƙarewa, Allah ka ba mu. In sharri ne kuma na'udhu billah. Araftum? Saboda haka ya ne ka gargaɗe su waɗanda suke imani da ran lahira, suna imani da ƙur'anin nan. Wahum ala salatihim na'am yuhafizun, su ne waɗanda akan salloli suna tsarewa, suna tsara sallah. Tsara sallah lokaci biyar, in ka ce tsare ta, don ya ce yuhafizun. Wanda zai tara sallar azahar, la'asar, magariba ya ce in je gida na yi, bai tsara sallah, wallahi bai tsare ta. Dalilin shi aiki ya mai yawa. To kaga ya zalunci kanshi. Idan ka bauta wa Allah, ka zama bawan aiki ba bawan Allah ba, kaga ba kai makanka daidai ba. Ke mace a gida ba za ki ce ai mai gida na zuwa ni sai na kare mai abinci don kada ya fishi. A ki bar sallah? Tsoron fishinsa kike ba na tsoron fishin Allah kenan. To kaddara ya dawo sai Allah ya kashe shi, bai ci abincin ba ko? Rayuwa hannun wa take? To wannan muhimmin lamari ne. To wannan zai sa mu taho da wata magana, sai ka iske an taso daga Kano a ce gaskiya ba za mu tsaya sallah ba sai mun je Ibadan. Yayi? Ito ai matafiya ne, shi hukuncin matafiya ai daban ne. Inda za mu bar Kano da misali ƙarfe 10 a mota za mu tafi Lagos misali fa. Sallar azahar ta yi muku mu ɗauka a Abuja. In ka bar Kano 10 zuwa Abuja azahar ta yi? Za ta iya yi. To ku ba Abuja za ku tsaya ba, Lagos kuke hari. To ba za ku tsaya ku yi sallar azahar Abuja. Sai ku jinkirta azahar ɗin nan saboda kuna cikin halin tafiya. Kar ku sallace ta, ku bari sai kun kai inda la'asar ta yi. Mu ɗauka kamar Jaba misali. Ko kuwa gashi nan dai hanyar kun santa misali. Sai ku tsaya ku haɗa azahar da la'asar. Sauki aka yi muku. Kar ku ce a mu gaskiya bari mu haɗa mu sake barin magariba, sai mu ce a'a. Kar ka yi rashin ɗa'a. To ai yanzu muka tsaya sallah akwai wanda suke ba musulmi, sai muka ce ka lalace. Wanda ba musulmi ba? Duk da rangwamen da aka yi muku akwai masu haka. Wani kuma ya ce wallahi ni ina Allah lai in tafi saboda zan rasa lodi. Za a loda ka lahira ko wallahi. To kuskure ne ka tsaya ka yi sallar. In magariba, in kuma ka bar Kano, don mu kiyaye wannan, misali bayan 12 da kwata za ku tafi Lagos, to sai ku janyo la'asar ku yi ta tun daga gida. Suri kenan, shine jam'u taqdim wa ta'khir.
To na iya yin ƙasar tun ina Kano? Ra'ayi biyu, mafi kyau ba za ka yi ba. Suka ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi ya bar Madina zai tafi aikin hajji, azahar yayi cikakkiyar azahar raka'a huɗu. Amma da ya je Zulhulaifa to sai raka'a biyu. Kuma wannan ita ce fahimtar. Da haka in zaka tafi daga nan ka yi tafiya, masu ganin ai tun da dai niyya ta ne matafi ne ƙasar ya hau ne. Ba ma ja in ja da kai, amma ka koma zuwa ga asalin magana. Ka yi ainihin azahar cikakkiya, in ya so ka janyo la'asar ɗinka ƙasar don lokacin ta bai bata kuma. Araftum? Kuma ka so ka bar azahar ɗin mana in ka je wajen gari, misali wanda zai tafi sai to bare bare ya tafi Kora tukun. Kora cikin Kano ce? La. Amma masu cewa idan ka dawo, mun shigo da maganar tafiya kuma kenan. In ka dawo daga tafiya ka sauke sallah, ka daina ƙasar in ka ga alamun garin da kake raye ciki. Kenan in ka taho daga Kaduna sai ka zo, ina za mu ce? Kwanar Dawaki tana da alaƙa da cikin Kano? Da 7 Up Icon Center da Kwanar Dawaki, wacce ce tafi a ce tana tafi kusa da Kano, kuma wacce za a bata hukuncin Kano? Gunduwawa in kai gabas nan kafin Gezawa, Kano ce? Za ka bata hukuncin Kano? Mil 9, BUK New Site, Bukaba Barracks. To duk waɗannan sai ka kalle su. Yanzu ka yi ƙasar daga nan zuwa BUK? Ku faɗa mana. Kaga idan kana da gari wanda girman garin ya kai kilomita 100, ba akwai su ba? Kana magana irin su Tokyo wasu mahaukacin girma? Irin su New York misali, ko kanan nan tamu idan ka tattake sai ka kashi kilomita wajen 50 daga nan zuwa can. Na tsammani, ko ya yawa ne? To mu ɗan rage kilomita 30. To kaga, amma ba za ka yi ƙasar ba, saboda kana cikin gari ne, amma kana fita ƙasar. Allah ka samu dace. Saboda haka Allah ta Allah ke cewa su ne wanda suke tsara sallolinsu. Suka ce na daga cikin tsara sallah, in kana jin fitsari ya matse ka ko zagayawa, je ka gusa da larura. Saboda ka tsaya kana sallah kana ta sukurniya. Har suka ce in aka zo sallah ga abinci ya zo a tsaya a ci. Shi ne suke cewa ai ci na gaba da sallah. Wai gaya maka? Allah ya ka dan ka ci ne? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liyakulu. Haka Allah ya ce? Illa liya'budu ne ce. Ashe an ce ka ci ne dan ka samu energy, ka zama energetic, kai sallah. Amma kawai ka ce wai sallah ci na gaba da sallah. La ya akhi. Sannan duk abin da zai ja maka wasa kana sallah ka kawar da shi, ko littafi ne zai ja hankalinka a jiki gefe. Shi yasa kaga ashe muhimmi ne dan ya ce suna tsara sallolinsu. Ba daidai ba ne kana sallah kana yawan duba agogo, kana ka ɗauki hankali. Allah na son ka ba da hankali. Qad aflaha almu'minuna alladhina fi salatihim khashi'un. Aya ta gaba. Wa man azlamu
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم.
اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق، بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا. Wane ne ya fi zaluntar kanshi sama da wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina ma Allah? Babu shi. Na'am, mutum ya yi ƙarya ya ce Allah. Za ka ji wasu masu addinai ya ce ai God has spoken to me yesterday. Allah ya gaya min jiya. Suna nan makareta da sunan wai sunan men of God. Cikin musuluncin ma mana ya ma Allah ƙarya. Mimman iftara ala Allah kadhiban. Yanzu boka ba yana ma Allah ƙarya ba ne? Boka in ya ce ai ya hango za ka yi arziki, haka ya yi ƙarya. Saboda gaibi, wa ya san gaibi? Al-ghaib illa Allah. Saboda haka waye fi zaluntar kai? Sai malam ya ce gaskiya ne mana, ai wahayi iri biyu ne. An gane ko? Akwai wahayun Rahman da wahayun shaitan. Su shaitan ne mashi wahayi ai. So ku ƙyale shi kawai. An gane ko? Saboda haka wanda ya ce an mai wahayi walam yuha ilai shay, bayan ba a mai wahayin komai ba. Wa man qala sa unzilu mithla ma anzala Allah. Haka wane ne yafi zalunci sama da wanda ya ce zan iya saukar da misalin abin da Allah ya saukar na Qur'ani? Allah ya ce dukkaninsu babu azzalumai irinsu. Araftum? Walau tara, ina ma da zaka ga idh zalimun, lokacin da azzalimai fi ghamaratil maut, lokacin da suke cikin ghamarat, magagin mutuwa. Qur'ani yakan so ya ja hankalinka, ma'ana da zaka ga azzalumai, kafirai da mushrikai suna cikin magagin fitar rai, ya Allah. Wal mala'ikatu, mala'iku kuma a lokacin basitu ilaihim ay menene aidihim, mala'iku suna miƙa hannayensu zuwa gare su, suna akhriju anfusakum, rawukan na ku fito da su. Wato wani irin yanayi ne mai ban tsoro. Allah ce da za ka kalli yanayin da azzalumai, kafirai, jairai lokacin fitar ransu, wani irin scenario ne mai ban tsoro. Kaga ai ba su da iko su fitar da rai din, a ce ku fito da ranku, ko mala'ika shi ke ɗaukan rai din, wato wani irin umarni ne na gajiyar da su. Kun gane? Allah ce to da za ka ga wannan yanayin, da za ka gani, da ka ga abu mai sa tozartawa da razali, saboda sun tozarta rayuwarsu. Araftun? Wani mala'ika ke ɗaukan rai? Ai mala'ika ne. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum. Gaya musu mala'ikan mutuwa ne. Gyara Qur'ani dan uwa, position din ba daidai ba ne, ba a buɗe kafa a sa Qur'ani. Jazakumullahu khairan. Ina fata an gane ko? To sai Allah ya ce walau tara, da zaka ga lokacin da azzalumai ke cikin ghamarat, magagin mutuwa. Mutana da magagi ko shakka ba, wani irin yanayi, saboda ido abin da yake kallo ba ko yake kallo ba, wata duniya yake kallo kuma daban. Ya Allah, ya Allah, Allahu akbar. Ban mamaki lokacin mutuwa, dole mutum a kawo mai abin da bai taɓa gani ba a rayuwar shi na alkhairi. Allah ka samu ga alkhairi, ko wani sharri. Wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid, abin da bawaye ne. Daga cikin abin da ke taimaka ma fitar rai cikin sauƙi, yawaita faɗin hauƙala, la haula wala quwwata illa billah. Ɗaya daga ciki yake ce ya musulmi zai ma razana, kana da la haula a hannunka? La haula wala quwwata illa billah.
Da za ka ga azzalumai fi ghamaratil maut, a cikin magagin mutuwa, mala'iku suna miƙa hannu gare su, suna ba su umarni na wulakanci: akhriju anfusakum, ku kawo rawukan naku. Al yawma, yau, tujzauna, za a yi muku sakamako na azabal huni, azabar wulakanci. Haka kafirin duniya da suke zalunci, su ci amana, su yi ma ƙasashe mulkin mallaka, su kashe na kashewa. Allah ce la tahsabanna la ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Kar ka taɓa tsammani Allah bai san abin da azzalumai ke. Innama yu'akhiruhum liyawm, yana ba su jinkiri ne saboda wata rana su ci karan ba babbaka, lokacin na zuwa. Shi yasa kar ka yi zalunci dan kar ka zama cikin sahunsu, kada kuma ka goyi bayan zalunci din. Araftum? Saboda yau za a saka muku ainihin sakamako na wato azabar wulakanci. Bima kuntum taquluna ala Allah ghayra al-haqq, saboda kuna faɗin ƙarya dangane da Allah. Wa kuntum an ayatihi tastakbirun, kuna kuma girman kai dangane da ayoyi. Menene girman kai? Girman kai shine batrul haqq wa ghamtun nas, kin gaskiya da raina mutane. Kana ganin kowa bai isa ba sai kai, a'udhu billah. Ko gaskiya ta zo ka ƙi karɓanta, sai ka kalli wa ya faɗa tukun, saboda ka raina kurwan shi da matsayin shi a cikin society. A'a, ba a ma gaskiya haka. Gaskiya in ɗan da ka haifa ya faɗa sai ka karɓa ai, saboda gaskiya ta girme ka ai. So kar ka kalli wa ya faɗe ta. Da haka malamai ke cewa, in ji Abdullahi ne, wala yuta'u alimun fi batili wal haqqu maqbulun wa in min jahili. Yace ba a bin malan kan barna kowaye shi, wal haqqu maqbulun wa in min jahili. Ita gaskiya a karɓe ta ko jahili ya faɗe ta. Na fata an gane ko? To lokaci yayi, kuma dama na yi tsokaci a hutuba, zan koma kan abin da na ɗan tattauna a yau. Saboda haka watakil rikodin ɗin ku ya tsaya kenan na wannan, sai kuma wannan abin nan. Allah ka sa mu dace, ya Allah ka azurta mu da karatun Qur'ani yanda kake so, bayan da muke so ba. Sannan ka azurta mu da aiki da shi, ka ba mu fahimtar kowane baki, kowane harafi, kowace kalma, kowace aya. Allah ka rubuta mana ladan da kake rubuta masu.
Mun gode da kallon tashar Tafarkin Tsira mai albarka. Don Allah kuma share, comment da subscribing.